Wani ce, me za ku ce game da wannan labarin da kuke gani? Gashi nan kamar da kuke gani, wannan ta yi posting a wani group ne, take cewa, "Malama, jiya da daddare ni da abokiyar zama na, yara na guda biyar, ita guda biyu. Mijinmu ya sake mu dukanmu." Mijinsu ya sake su dukansu su biyu. Sannan ya ce duniya zai shiga, a daren ya fice ya bar mu da yaran. To, ku ce game da wannan labarin? Shine ya jawo comments daban-daban. Kun gani, kamar yadda kuke gani, mutane suna, kowa na faɗin abin da ya ga dama. Gashi nan kuna gani, comments na farko ya ce, "Ya Allah, Allah ya kyauta." Wasu suna, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wata kuma ta ce, "Banda zagi, he is depressed, Allah ya bashi lafiya." Comment na farko a nan ya ce, "Allah ya sa ba a gidan haya kuke zaune ba." Comment na ƙarshe ta ce, "Depression ne maybe, wallahi dama dama a tsaida shi." In kuka duba comment a baya wanda ban karanta ku ga akwai wanda suke izgilanci da abun, suke dariya, wasu kuma suna kamar zagin shi ne ko yayin. To, shine comment na farko a nan ya ce, "Please stop abusing him," irin dan Allah a daina zagin shi. Shi ma ya bada explaining cewa wataƙila depression ne ko kuma abubuwa daban-daban. Comment mabiye da shi ya ce, "Baya cikin hayyacinsa, ku kama shi ku ɗaure shi a gida har sai hankalinsa ya dawo jikinsa." To, gashi nan dai kuna ganin comments daban-daban. Wannan na ƙarshe ce, "Duniya kuma na nawa? Don Allah a sami wasu su haɗa mishi 2 5." To, gashi nan kuna ganin comments daban-daban, amma ku menene tunanin ku? Kamar yadda kuke gani, comments na farko nan ya ce, "Bayan duniyar da muke gani a Najeriya, wace duniyar zai kuma shiga?" Gashi nan dai kuna gani, wani ya ce ya shiga lahira ma dan waye ya tashi ya dawo. To, Allah ya sa mu dace. Amma menene tunanin ku? Dan daga ƙarshe, kamar yadda kuke gani, wannan take cewa, "This thing is not funny fa," wato ba abun a yi dariya ba ne. "It happens to my neighbors some years back." Ta ce ya faru da maƙociyarta shekarun baya. "A very loving father and a caring husband ya saki matan cikin dare, ya kwashe kayansa ba laifin komai, ashe sihiri aka yi masa." Gashi nan kun ga ta sa kurciya in bracket, wato kurciya aka yi masa. After 3 days aka tsince shi kan hanya shi kaɗai yana ta faman tafiya a hanyar Nijar. Da aka dawo gida aka dage da addu'a da neman magani, yanzu ya dawo lafiya ƙalau yake. A lokacin kuwa ko Buhari bai hau ba balle Tinubu. So lokacin babu wahala sosai kenan a Najeriya kamar yanzu, balantana a ce wahala ne ya sa yayi wannan aika-aika. Gashi nan kuna gani, ta ƙara da cewa, "Gaskiya ku tsare shi a yi magana da shi, ta nan za ku gane. It's not normal to leave two wives and seven children just like that." Wato ba daidai ba ne a ce mutum ya tafi ya bar matan shi guda biyu da yaransa guda bakwai kawai haka. Ta ƙara da cewa, "Almost everyone in Nigeria is suffering but doesn't leave their family." Wato kusan kowa yana shan wahala a Najeriya, amma babu wanda ya bar iyalansa. So duk wanda zai bar iyalansa a irin wannan yanayin, to ba daidai ba ƙalau ba ne, irin a ƙara bincike. To, ku me za ku ce, me kuke tunani? Daga ƙarshe wannan ta ce, gaskiya women need to start doing something to help their husbands." Wato ya kamata a ce mata sun fara yin wasu abubuwan da za su taimaki mazajensu. Ta ƙara da cewa, "All this mentality of a bar su su yi, Allah ne ya ɗora musu nauyi mu should just be suspended in 2024, especially if the husband is not doing well." Wato maganar da ake cewa a bar maza su yi abubuwa, Allah ne ya ɗora musu nauyi, to duka a ɗaga wannan magana, a bar wannan maganan, a sa taimako, a ci gaba da taimakon mazaje. Ta ce idan ba haka ba duk guduwa za su yi su bar ku. A to koma menene, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara wa mazaje gabaki ɗaya buɗi da mataye gabaki ɗaya, Allah ya ƙara ma kowa buɗi, ya ba ma kowa abin yi. Me za ku ce game da wannan lamarin? Menene naku tunanin?